أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci. Wannan kashi ne na biyu, ci gaba ne akan kashi na ɗaya. A wannan kashin muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya li Ghairin Natiqina Biha, juz'i na biyu. A cikin darussan muna ƙoƙari ne mu koyi yaren Larabci, muna duba da sassan da aka gina yaren Larabci a kansu, kamar nahwu, sarf, mufradat, uslub, kamar yadda za mu gani a cikin darasin. Mun yi bayani a darasin da suka gabata kan cewa jumla ta rabu gida biyu, akwai jumla ismiya, akwai jumla fi'iliya. Jumla ismiya ita ce wacce take farawa da ismi, wato suna. Jumla fi'iliya ita ce wacce take farawa da fi'ili, wato aiki. Jumla fi'iliya tana da rukunai guda biyu, idan ka haɗa da na ukun shine maf'ulun bihi. Rukunan guda biyu wanda dole jumla fi'iliya ta kasance tana da su su ne kamar haka: da fi'il da fa'il, aiki da wanda ya aiki. Maf'ulun bihi reshe ne, rukuni ne wanda ake ƙarawa a jumla fi'iliya domin ma'anar ta ƙara fitowa fili, wato maf'ulun bihi wanda aiki ya faɗa a kansa. Mun kuma ƙara yin bayani kan cewa shi fi'ilin, wato aiki, ya rabu gida uku ta duba da zamanin da aikin ya afku ko kuma siga aikin. Idan aikin da ake bayani a kai aiki ne wanda ya shafi abin da ya gabata ya wuce, to wannan fi'ili muna ce mai fi'ilin madi. Idan kuma fi'ili ne wanda yake bayani akan aikin da mutum yake yanzu ko kuma da zai yi nan gaba, to wannan siga ɗin ana ce mata fi'ili siga tu fi'ilil mudari. Siga ta uku ita ce siga ta fi'ili wanda yake zamantowa na ba da umarni. To duk wanda aka ba shi umarni ta hanyar amfani da fi'ili, wannan ana cewa sigatu fi'ilu amr. Sannan mun yi bayani cewar fi'ili yakan kasance mabni, wato ginanne ne, duk awamil da suka shige shi ba zai canja wasalinsa ba na i'rabi, imma dai ya kasance kawai shi mabniyun ne alal fathi ko kuma mabniyun alal dammi. Mabniyun alal kasri babu shi. Me muka ce shi fi'ili baya kasancewa majrur, na haka baya ɗaukan kasra, sai dai sukun. Don haka alamomin guda uku ne, ko damma ko sukun ko fatha. Alama ta huɗu, wato kasra, wannan alama ce wacce ta keɓanci ismi kamar yadda sukun ya keɓanci fi'ili kaɗai. To, muka ce fi'il madi shi wannan asalinsa shi ko da yaushe a gine yake, ko da ya kasance mabniyun ala dammi. Wannan hakan yana kan kasance ne idan ittasalat bihi wawul jama'a. Idan wawul jama'a ta shiga cikin wannan fi'ili madi, to wannan dole a ƙarshe a yi masa wato ainihin damma. Kamar yadda kuka gani a misali akwai akalu, kaga akan lamun ɗin sai ya kasance damma. To wannan fi'ilin kowane ainihin awamil, kowane amil ne ya shige shi zai kasance ne shi a damma da'iman, sabida shiga wannan wawun ta aljama'a, wawun ɗin nan. Daharaju, istaghfaru. Ko kuma ya kasance yubna ala sukun, wato ya kasance an yi masa sukun, a haka ake gina shi. Shi kuma wannan yana kasancewa ne idan tasalat bihi ta'ul fa'il, idan ta'u ta wanda ya aiki ta wato ainihin haɗu da shi. Misali akaltu, kaga ta'un ɗin nan ta'ul fa'il ne wanda yake magana, Almutakallim, akaltu, na ci. To kaga lamun ɗin sai ta kasance tana da me? Tana da sukun. To haka ginin yake. Ma akaltu. La'ibtu, la'ibta, la'ibta, kayi wasa. Kaga ta'un ɗin nan ta wanda yayi wasan ne. Wane ne yayi wasa? Kai. To ta'un ɗin nan ta'ul fa'il, kaga ba sai ta kasance tana da sukun. Daharajti, kaga jim bisukun, ti ta'ul fa'il, wannan ta mace. Ko kuma dai idan ya kasance idan tasalat bihi nunun niswa. Nunun niswa, kamar yadda muka bayani, ita ce nuni wacce take nuna cewa wannan fi'ili ya keɓanci mata. Akalna, mun ci. La'ibna, mun yi wasa. Kaga ba'un da lamun da suna da sukun. Ko kuma na alfa'ilin, wannan na ɗin wacce ta shafi wanda suka yi aiki, jam'i. Akalna, mun ci abinci. La'ibna, mun yi wasa. Ba da lam duk ga sukun. Ko kuma a gina shi akan fataha, shi kuma idan ya kasance idza lam yattasil bihi shay'un. To wannan shine asalin ginin. Shi fi'ilul madi asalin shi ana gina shi ne akan fataha idan ya kasance tsirarar shi ne ba tare da wani abu ya shige shi ba. To zai kasance ana gina shi akan fataha. Akala, zahaba, shariba. Aw ittasalat bihi ta'ut ta'anis, ko kuma ta'ut ta'anis ta shige shi, kaga kamar la'ibat, ba ɗin la'ibat, ita ma kaga wannan fataha ce. Aw aliful isnayn, ko kuma alif wacce take nuna cewa mutum biyu ne suka yi aikin, kamar daharaja, kaga jim bil fataha, daharaja. Aw na al maf'ulain, ko kuma na ta wanda suka aiki ya faɗa a kansu, sami, sami'ana. Sai fi'ilul mudari. Shi kuma fi'ilul mudari yakan kasance mabniyun, yakan kasance mu'rab. Mabniyun ɗin yakan kasance ana gina shi akan sukun idan nunun niswa ta shige shi, kamar inda ka ce wal walidatu yurdi'na auladahunna. Kaga yurdi'na ainun bisukun, saboda me? Saboda shigan nunun niswa na. Haka zalika akan gina shi akan fatha idan shi kuma idan tasalat bihi nunu tawkidul mubashara, idan nuni ta taukidi, wato tabbatarwa, ta shiga, ƙara tabbatar da magana, kamar inda Allah yake cewa kataballahu la'aglibanna, banna, kaga wannan nunu taukid, dan haka kaga fatha ce, la'agliba ba, la'aglibanna ana wa rusuli. To asalin shi, shi kuma fi'ilul mudari asalin shi dama mu'rabi ne, sai dai idan an samu waɗannan halaye guda biyu. Yakan kasance marfu', wato mai damma ko alamarsa, idan ya kasance ba abin da ya shige shi na daga cikin adawatin nasab awil jazam. Adawatin nasab shine wanda suke janyo fi'ili ya zama mai fata, adawatul jazam su suke sa fi'ili ya zamo mai sukun. To idan ya kasance shi ma tsirararsa ba tare da wani abu ya shige shi ba, to shi ma asalinsa shine marfu'i ne, ko dai ya zamanto ruf'ar da damma ce ta fili, ko kuma ruf'ar da damma amma muƙaddara wacce ake taƙdirinta. Yakhruju, kaga jim bidamma amma wannan zahira. Yas'a, kaga wannan ainun ɗin dammar muƙaddara ce. Dalili, saboda wannan ya alif ɗin da ta zo ta kasance ta mayar da shi ba zai faɗi ba a fili, sai dai a ɗauke shi a taƙadiri. Sai kuma yakan zo mansubi. Idan ya zama mansubi, wato abin da ya faru shine adawatin nasab ta shige shi. Su kuma waɗannan adawatin nasab su suke sa wato fi'ili mudari'i ya kasance yana da fataha. Su ne kamar haka: an, lan, izan, kai, lamu ta'lil, hatta, alfa'u sababiyya, wawul ma'iyya, lamul juhud, aw allati bi ma'ana illa. Waɗannan su ne adawatun nasab. Idan suka shiga kan cikin, wato kafin fi'ili mudari, kamar lan ya'kula, lan yashraba, an yadkhula, an yakhruja, kaga mansub. Shi ma haka zai kasance mai fataha zahira ko muqaddara. Idan ko af'alul khamsa ne, za a cire wannan nunin ɗin. Ya'kuluna na wazanin yaf'aluna, sai a ce mai lan ya'kulu, lan ya'kulu, sai a cire nunin ɗin. Ko ya kasance majzum. To majzum shi kuma idan adawatul jazam suka shige shi, su kuma waɗannan su suke sa fi'ili mudari'i ya kasance mai sukun. Su ne kamar haka: akwai lam, akwai lamma, akwai lamul amr, akwai la annahiya.
Sannan akwai adawat wanda suke janyo fi'ilai guda biyu a maimakon fi'ili ɗaya, kamar waɗannan. Su waɗannan fi'ilai guda biyu suke shiga su yi wa aiki, dukkan su biyun sai su zama suna da ainihin jazma, da in, da min, da ma, da mahma, da mata, da aina, da ainama, ayyana, kaifama, haithuma, anna, ayya. To, sai fi'ilul amr. Wannan a darasin da za su zo nan gaba insha Allah shi ma za mu yi bayani a kan shi. Kamar yadda muka ce dai, shi fi'ili mudari'i ana yi mai gini ne a ɓangare biyu, ko dai idan ya kasance nunin niswa ta shige shi ko nunin taukid. Idan nunin niswa ta shige shi, za a yi gina shi ne akan sukun. Idan nunin taukid ta shige shi, za a gina shi akan fatha. Sai kuma tasriful fi'ilul mudari wa isnaduhu ila dama'ir. Idan fi'ili mudari aka jingina shi zuwa damirai, to ya ake ainihin faɗarsa? To muka ce almutakallim, mai magana, wanda wannan shine abin da malam ya kawo a cikin darasi, wanda za mu gani misalin da malam ya bayar. Sai al'af'alul khamsa. Wannan shi ma yana daga cikin wato wazanai na fi'ilul mudari'i. Wazanan nan na fi'ilul mudari'i sukan kasance ɓangare biyar. In aka yi amfani da wazanin taf'alina, ana nufin mace, kina aikata abu, anti kenan. Taf'alani, kuna aikatawa ku biyu. Yaf'alani, suna aikatawa su biyu. Taf'aluna, kuna aikatawa ku, jam'in maza. Yaf'aluna, suna aikatawa, hum, jam'i na maza. To wannan shine fi'ilul mudari idan aka jingina shi zuwa aliful isnain aw al wawil jama'a aw ya'ul mukhataba. Waɗannan a nan ne aka samu waɗannan af'alul khamsa, wanda su kuma suna da hukuncensu wanda suke shigar su su yi aiki a kai. Kamar yadda muka ba da misalin guda ɗaya, idan wato harafi na nasaba ya shige su min adawatin nasab, za a kasance an yi hasbun nun, nunan ɗin ba ta fita ba. Kamar yadda na ce lan ya'kulu, lan yashrabu, nunun ɗin ba ta fito ba. To akwai wasu su ma ainihin hukunce-hukuncen da insha Allah a darussa na gaba za mu yi bayani a kai. Alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba da karatu inda muka tsaya.
Haƙƙin auratayya kashi na uku. A kashi na ɗaya da na biyu mun ambaci haƙƙoƙin miji akan matarsa. Shari'a ta gargaɗi mace da saɓa wa mijinta ba tare da gaskiya ba, domin saɓa wa miji na ɗaya yana daga cikin sababan shiga wuta. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, an nuna min wuta, kuma ban taɓa ganin abu mai ɗaga hankali ba kamar ta, kuma mafi yawancin mutanen cikinta mata ne. Sai aka tambaye shi, saboda me ya manzon Allah? Sai ya ce, saboda kafircewarsu. Suka ce, kafircewa Allah suka yi? Ya ce, suna kafircewa zamantakewa, suna butulcin kyautatawa. Da za ka kyautata wa ɗaya daga cikinsu a rayuwa gaba ɗaya, sai ta ga wani abu daga gare ka, sai ta ce, ban taɓa ganin alheri a tattare da kai ba ko da ɗai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na biyu, saɓa wa miji sababi ne na fushin Allah a kanta. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu wani mutum da zai kira matarsa zuwa shimfiɗarsa sai ta ƙi amsa masa, face wanda ya kasance a sama ya yi fushi da ita har sai mijin ya yarda da ita. Wannan hadisi Muslim ne ya fitar da shi. Na uku, saɓa wa miji sababi ne na tsinuwar mala'iku. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, idan mace ta kwana tana mai ƙauracewa shimfiɗar mijinta, mala'iku za su yi ta tsine mata har sai ta koma. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Allah ya
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. A wannan darasi, darasi na 13, da malam zai kawo mana wato khulasa, marairayin bayanin duk da muka yi a baya wanda ya shafi fi'ilul mudari', kamar yadda muka yi a lokacin da muka gama da darussan da suka shafi fi'ilul madi. Malam ya kawo mana a dunƙule, yake cewa fi'ili zai iya kasancewa ya shafi mufrad ne ko kuma zai kasance ya shafi jam'. To mufrad, idan mufrad ne, zai iya kasancewa muzakkar ko mu'annas.
Haka zalika idan jamʼ ne, zai iya kasancewa muzakkar ko mu'annas. Kuma fa'ilin zai iya kasancewa ghaib ko kuma mukhatab ko kuma mutakallim. To a inda muka samu fi'ili wanda yake nuni akan mufrad, muzakkar, al-ghaib, wanda baya nan, namiji kuma tilo, za a yi amfani da wannan wazali na yazhabu, kamar yadda malam ya kawo misali: Hamidun yazhabu, Hamidun ya'kulu, Hamidun yashrabu. Idan kuma mu'annas ne, mufrad, mutum ɗaya tilo, mace wadda ba ta nan, za mu ce me? Aminatu tazhabu, Aminatu ta'kulu, Aminatu tashrabu. Sai kuma jam'i. Idan jam'i ne na maza waɗanda ba sa nan: Hamidun wa Aliyun wa Hashimun yazhabuna, Hamidun wa Aliyun wa Hashimun yaktubuna, Hamidun wa Aliyun wa Hashimun yashrabuna. Idan kuma mata ne jam'i wanda ba sa nan, za a ce me? Aminatu wa Maryamu wa Zainabu yazhabna, yazhabna. Kaga ittasalat bihi nunin niswa, sai kasance mabniyun ne alal fathi. Wannan kam sai kasance kaga ittasalat bihi wawul jama'a. Aminatu wa Maryamu wa Zainabu yazhabna, Aminatu wa Maryamu wa Zainabu ya'kulna. Sai inda za mu samu fi'ili na mufrad al-muzakkar al-mukhatab wanda ake yi wa magana. Misali anta, anta tazhabu, anta ta'kulu, anta tasma'u. Idan mace ce wacce ake wa magana, za mu ce anti, anti tazhabina, anti tazhabina, anti tashrabina, anti ta'kulina. Al-mukhatab waɗanda ake wa magana jam'i maza: antum, antum tazhabuna, antum ta'kuluna, antum tadrusuna. Idan mata ne kuma fa: antunna, antunna tazhabna. Kaga shi ma ittasalat bihi nunun niswa. Antumna tazhabna, antunna ta'kulna, antunna tashrabna. Sai kuma almutakallim, da mace da namiji tilo, zaka ce me? Ana azhabu. Mace ma haka za ta ce ana azhabu, ana akulu, ana ashrabu, ana aktubu. Idan jam'i ne, ko maza ko mata ba bambanci, za su ce nahnu nazhabu, nahnu na'kulu, nahnu nashrabu. Sai at-tamarin, wasa ƙwaƙwalwa, sai mu gani wanda malam ya kawo mana na wannan darasi. التمرين الأول: أكمل الجمل الآتية بوضع الفعل ذهب في المضارع بعد إسناده إلى الضمير المناسب. Aka ce a ƙarasa waɗannan jumloli masu tafe da amfani da fi'ilin zahaba a cikin fi'ilin mudari' bayan an jingina shi da damirin da ya dace. Kaga wannan tamrinin na farko, idan ka ɗauka Aisha ake wa magana. To tunda Aisha mace ce kuma tilo guda ɗaya, amma kuma da ita ake magana, kaga za a ce fi ayyi sa'atin tadhhabina ila aljami'ati ya Aisha? Tazhabina. At-tullab, kaga jam'i ne, su ne suka aiki. At-tullabu yadhhabuna ila al-mal'abi ba'da ad-dars. Ana al-mutakallim, ana me? Azhabu ila suqi yawm al-jum'a faqat. Ya ikhwan, da su ake magana, maza ne jam'i. Mata tadhhabuna li ziyarati al-mudir ya ikhwan? Ummi mace ce. Ummi tadhhabu ila al-mustashfa kulla yawmin li'annaha marida. Banati mata ne kuma su ake wa magana, za a ce me? Atadhhabna ila al-maktabati kullu masa'in ya banati? Sai a ƙarasa sauran. Tamrini na biyu ce: akmilil jumal al-atiya bi wadi fi'l al-mudari' munasib fil faragh. Wannan jumloli a ƙarasa su tare da sanya fi'ili mudari'i wanda ya dace a wannan filin. Al-lughat al-arabiyya da kuma ya sayyadi. Kaga ana so ne a yi wa mutum magana a ce kamar yana ji ko yana fahimta. Za ka iya cewa kuma tun da shi wanda ake wa magana ɗin namiji ne tilo, za a ce atafhamu al-lughat al-arabiyyata ya sayyidi?
Nahnu su ne fa'ilin, kaga kuma wasa suke yi. Don haka sai a ce me? Nahnu nal'abu kurratal qadami kulla masa. Nan kuma aljami'a kuma da kuma ikhwan. Ikhwan ake wa magana. A fi muhaji'il jami'ati taskununa ya ikhwan? At-tujjar, 'yan kasuwa, dakakinihum, shagunansu. To kaga ana magana buɗe shago ne nan. Sai mu ce at-tujjaru yaftahuna dakakinuhum fi sa'ati tasi'a. Al-mudarris ad-dars, kaga daga malami ga darasi, za mu ce me? Kataba al-mudarrisu, ko kuma tunda fi'ili ne mudari'i, yaktubu al-mudarrisu ad-darsa ala sabura, yanda yake. To sauran sai ɗalibai su ƙarasa. Tamrini na uku, sahihil jumal al-atiya, aka ce a gyara waɗannan jumloli, a faɗe su yanda ya kamata a rubuta kuma. Ya Maryam, a ta'arif raqam hatifil mudira? To Maryam mace ce, don haka idan an zo tambayar ba a ce a ta'arifu. In aka ce a ta'arifu namiji kenan, sai dai a ce a ta'arifina. Ya Maryam, a ta'arifina raqam hatifal mudira? At-tullab maza ne, yadkhuluna at-tullab, sai dai ka ce me? At-tullab yadkhuluna al-fasla qabla dukhuli al-mudarris. At-tabibat yakhrujuna. At-tabibat mata ne, dan haka ba za a ce yakhrujuna ba, sai dai a ce me? Yakhrujna. At-tabibatu yakhrujna min al-mustashfa fi as-sa'ati al-wahida. Kaga yajlisna at-talibat al-judud fi as-saff al-akhir, za a ce at-talibat al-judud yajlisna fi as-saff al-akhir, ko ka bar shi a haka ko ka juya, kamar yadda ita jumla ismiya. Aina tadhhabna ya ikhwan? Kaga nan ba daidai ba ne, saboda ikhwan maza ne, sai dai a ce me? Aina tadhhabuna ya ikhwan? Ɗalibai sai su ƙarasa sauran guda biyar ɗin. Ta'ammal ma yali, aka ce a lura da wannan abu da ke tafe, misalai da kuma wato ainihin ƙarin bayani. Yazhabu, kaga ya aka ce mata, ana ce mata harful mudari'a, wannan ya ɗin harful mudari'a. Zahab kuma damiri, akwai damiri mustatir. To wannan kalma ta yazhabu ta ƙunshi ya harful mudari'a, ta ƙunshi fi'ili na zahaba, kuma ta ƙunshi wani damiri na mustatiri, tunda yazhabu wane ne yake tafiyar? Huwa. Kaga yazhabu huwa, wannan shine damiri mustatir ɗin. Yazhabuna, akwai ya harful mudari'a, akwai zahaba fi'ili, akwai kuma wawu, wawul jama'a ta ita ce fa'ilin. Wannan nun ɗin kuma ita ce alamatun rafa, sabida ana magana ne akan al-af'alul khamsa. Alamatun rafa idan al-af'alul khamsa ne ana barin su da nun. Idan ya kasance kuma majzum ne, wannan nunin ɗin za ta tafi, kamar yadda muka ce lan yazhabu, kaga za ka cire waccan lam yazhabu. Tazhabu, ta harful mudari'a, zahab kuma kaga shine fi'ilin, sai kuma damiri mustatir. Tazhabu anta shine damirin mustatir ɗin, shine anta. Yazhabna suna tafiya, mata kenan ko. Kaga ya harful mudari'a, zahaba shine me? Shine kaga fi'ilin. Nuni kuma ita ce ta fa'il ɗin, kaga nunun niswa ita ce dama take nuna fa'ili. Tazhabu, wannan akwai harful mudari'a, akwai zahaba, akwai kuma damirul mustatir. Tazhabu, ka gani kamar nan tazhabu anta. Akwai tazhabuna, kuna tafiya. Akwai ta harful mudari'a, akwai zahaba fi'ili, akwai wawu ita ce wawul jama'a, ita ce fa'ilin, akwai nun shine alamatu rafa. Tazhabina, tazhabina wannan wacce ake wa magana mace kenan. Harful mudari'a ta, zahaba shine fi'ili, ya shine fa'ili din, nunun kuma alamatu rafa saboda me? Min asma min af'alil khamsa. Tazhabna, ta harful mudari'a, zahaba fi'il, nun fa'il. Azhabu, alif harful mudari'a, zahaba fi'ili, damirun mustatir, kaga ana, azhabu ana shine damiri mustatir din. Nazhabu, nun Harful mudari'a, zahaba fi'ili, damirun mustatir shine kuma nahnu. Alkalimatul jadida waɗanda muka tarar a wannan wato ainihin darasi su ne kamar haka. Akwai sayyaratul ujra. Sayyaratul ujra tana nufin taxi, taxi. Saf kuma sahu, sufuf shine jam'i. Akhir a ƙarshe, yana ce akhiran ƙarshe kenan, ƙarshen magana. Akhir ƙarshe kenan. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure kuma Allah ya gafarta mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.